Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, shi dai ne ya baje kolin mutanen su 10 waɗanda ake tuhuma da aikata miyagun laifuka daban-daban a madadin kwamishinan 'yan sanda na jiha, CP Ayuba Elkana. Ɗaya daga cikin mutanen dai mai suna Lawali Ruguduma, an ce ɗaya ne daga cikin kwamandojin kwasangumin ɗan bindigar nan Bello Turji. SP Shehu Muhammad ya ce Lawali Ruguduma, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Batsari ne da ke can cikin jihar Katsina, jami'an 'yan sanda sun samu nasarar cafke shi ne a ranar 20 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki a Gwashi ta ƙaramar hukumar Bukkuyum.
Kuma ya ce waɗannan miyagun ayyukansu suna yin shi ne a jihar Katsina, jihar Zamfara da jihar Sokoto. So ana nan ana gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa waɗanda suke wannan mugun aiki tare an kama su.
Sauran mutanen takwas su ma ana zargin su da cewar abokanan sabgar Lawali Ruguduma ne da suka yi garkuwa da wata mata dattijuwa 'yar kimanin shekaru 60 da ke ƙauyen Gambanda Magero ta ƙaramar hukumar Gumi.
Shi ne 'yan sandanmu suka ainihi tashi tsaye, Allah ya bada nasara aka kubuto da wannan matar, kuma aka kama waɗanda ake zargi da wannan aiki su takwas.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta nuna wa manema labarai wani matashi da ake tuhuma yana ɗaya daga cikin gungun wasu mutane da suka gwanance wajen kwacen babura daga hannun 'yan kabu-kabu a wannan jiha.
Sun ainihi tare shi wannan mai mashin ɗin ɗauke da shi Rilwanu Ahmed, a inda suka yi masa duka da ƙarfe na rodi. Da suka yi mashi wannan duka ya faɗi ya rasa sanin inda shike, suka ƙwace wannan mashin ɗin. So lokacin da 'yan sanda suka samu bayanai, suka ainihi tunkari wannan al'amari, kuma Allah ya ba da nasara, shi wannan Rilwanu Ahmad ɗin aka kama shi, aka ƙwato wannan mashin ɗin. Ma shi wannan Zakari da Bashiru sun riga sun ranta a nakare sun gudu.
SP Muhammad Shehu ya ce jami'an rundunar sun samu nasarar kange wasu gungun 'yan bindiga da suka yi zammar kai farmaki a ƙauyen Kwanan Ganuwa ta ƙaramar hukumar Tsafe, inda suka samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar da raunata wasu da dama, kazalika da ƙwato bindigogi biyu ƙirar AK-47. Jamilu Ibrahim Gusau.